Ba ni kaya ko ga kaya ba ni kuɗi, shine bai. Ma shakalal bai shine ga kuɗi amma ba kaya ba ne kai tsaye, ko manfa'a ne ko wani abu ijara. Manfa'a shine ka ba da kuɗi a baka abu ba dukiya ba, shine ijara. To yanzu muna maganar qirad, mun yi maganar sharika, sharkatul abdan da sharkatul amwal. Yanzu muna maganar qirad. Aka ce jaizun fi dananir wa qad urkhisa fihi bi niqar adh-dhahab wal fidda. An ce sai dinari da azurfa kawai ake yin sharika qirad. Qirad shi wani ke da kuɗi, shi kuma wani na da aiki. Kun ga asalin haka ba zai yi ba a ce su haɗu, wannan na da kuɗi, wannan na da aiki. To ai mai aikin nan ba a san ƙimar shi ba. Sannan kuma za su zo su raba zinari da azurfa. Shi ne ce ya juz, ja'iz da dinari da azurfa, amma wanda yake kuɗi ne ake nufi. In ka ji an ce dinar kuɗi ne, kama a ce pound. In ka ji an ce dirham ana nufi kuɗin shi, ba fidda ba wanda aka kera. To ma bana yi da niqar. Niqar shine wanda aka narkar da shi, ba kuɗi ba. Wala yajuz bil urud, bai halatta a yi da wani abu ba kuɗi ba. Duk wani abu da ba kuɗi ba kun san ana iya sayan shi ko a sayar. Duk wani abu da ba kuɗi ba ana iya sayan shi a sayar. In kuɗi ne ana kiran shi sarf, ba bai ba, sarf. Ka ba da wannan kuɗi a baka wani, kamar ka sayi dala ba sai ake kiran shi sarf ake kiran shi. To in ba kuɗi ba ne fa shi ana kiran shi bai. To duk wani abu da ke ba kuɗi ba wanda ana saye ana sayar da shi ana kiran shi urud, kayan fatauci. Kayan fatauci suna urud. To shi ya ce la ya juzu bil urud wurin Malik, amma wurin Ahmad da sauransu ya juz. Amma me yasa Malik ya hana? Li'annahu qad yu'addi ila riba, qad yu'addi ila riba. To kuma an zo raba kuɗin ba za, domin shi qirad ɗin nan yarjejeniya ake yi, zan baka 50 cikin 100 ko zan baka 40 cikin 100 ko 30 cikin 100, yanda kuka yi yarjejeniya ga kuɗi ka je kamar aiki. Shi ne qirad, yarjejeniyar ku. To in ya kasance da urud ne, ƙimarsu takan tashi, ƙimarsu takan faɗi, har za a rasa riba daga uwar kuɗi. Za a rasa riba daga uwar kuɗi. Sannan a qirad sai an cire ma mai kuɗi kuɗin shi, abin da ya riban ne za su raba da wancan mutumin. Riba za a raba, amma kuɗin sai an cire mutane kuɗin su. Shi ne cewa la yajuzu bil urud. To amma yanzu mu'amala da dinari da dirhami, sai abin da ya kamata a yi, duk wani mutum zai wata mu'amala da kuɗin zamani, in na bashi zaka bayar ne, in ko mai za ku yi, ku ce yaya kuɗin zinari yake yau da muka yi mu'amalan nan. Misali, ka ba mutum bashin miliyan 10, yau 20 watan Nuwamba, sai ku tambaya silan gwal nawa miliyan 10 za ta saya. Sai ce misali guda 10 misali. To na baka miliyan 10 a lokacin da neran mu tana siyan silan gwal guda 10. In dawo mun da kuɗi na za ka yi, za ka dawo mun da kuɗi na daidai da sile 10. Zai yi nan da wata ɗaya, wata biyu, miliyan 10 ba ta sai 10 ba, sai miliyan 20. A sha 20 za ka dawo da shi, domin na baka sile ne. In kuma ƙirad ne, sai an cire mu uwar kuɗi. Na baka miliyan 10 ka je ka yi fatauci lokacin da miliyan 10 nan zai sayi silan gwal guda 10.
Sai na ba kuɗin nan, ka je kai fatauci, bayan shekara ka dawo mu, an samu miliyan 20, za mu raba riba. Amma kafin a raba riba a cire min ni uwar kuɗi. A lokacin da na baka miliyan 10 nan, za su sai silan gwal nawa? 10. A yau ɗin nan da za mu raba uwar kuɗi riba, silan gwal nawa naira za ta saya? Eh? Miliyan 20 ko? Akwai riba? Sai mu raba hasara. Sai uwar kuɗi sun fito. Shi sa Malik bai so a yi da me? Da urud. Bai so a yi da urud. Amma yanzu ya zama dole. Ba ma wata hanya, ya zama dole, darura, wa illa tansaddu babul mu'amala. Ba za a yi mu'amala ba kuma. Wa yakunu idza nazala ajiran fi bai'ihi, in kuma ya kasance an yi da wayannan, ya kasance shi wanda aka ba kuɗin ba ƙiradi aka yi da shi ba. Ka ba mutum tufafi atamfa, tirela cike da atamfa, je ka yi fatauci min ƙirad. Wani Malik sai ce in har aka yi ƙirad ba ne, ya zama maka ma'aikaci ne, ya je ya sayar maka kaya ka ba shi kuɗin shi. A nan kuma mi ala qiradi mithlihi fi thaman, sai a ce inda ya fatauci ne nawa za a biya shi, sai a biya shi kuɗin shi, amma ba qiradi ba ne inda wayannan kayayyakin ne. Walil amil kiswatuhu wa ta'amuhu idza safara. To kuna qirad da mutum, qirad sosai. Mun yadda yanzu ana yi da urud, ana yi da kuɗin zamani. Dan su urud tijara ne. Mai darura, sai dai muka sa kaidi. Kaidin shine ku yanka kayyade kuɗin da zinari. In ba ku da zinari ku yi da dala. Dala ita ce tafi stable ba, ko pound ko abin nan euro. Ku yi, kar ku yadda ba ku yi haka ba fa. In ba ku yi haka ba za ku wahala. Ka ba mutum miliyan 10 ya dawo maka da shi bayan shekara 2, wannan miliyan 10 wannan daidai yake da watakila 10,000. Ne cuta bayyana, cuta a fili. Amma kun ƙayyade shi, na baka miliyan 10 zai sayi gwal kaza, za ka dawo mun daidai kuɗi na nan da shekara 2. Kaga hankali ya kwanta. Nan shekara 2 sa zuwa ce kuɗin gwal ɗin da aka binne nawa ne, shi ke sa ɗauko kuɗi a baka, shi ne an baka ƙimar kuɗinka.
Assalamu alaikum.
Ai.
Karamakallah, mutum ne ashe yake bin bashi, kuma muna ganin cewa bai ma ya ba da dala ne kamar dala 10,000.
Eh.
To shine sai wanda ya ba ɗin sai ya mutu, ya rasu. To bayan ya rasu, su kuma iyalan suna ta shari'a. Shi kuma sai Akan dukiya.
Shari'a kan me? O, kan rabon dukiya.
Kan rabon gado, haka ɗauki lokaci. To shi kuma sai ya tsaya yanzu da aka gama ya ce shi kuma da dalar nan da yake bi ita za a ba shi.
A daman da me za ba shi?
Su kuma 'yan uwa.
A'a, da a ba su da haƙƙi. Ya ba da dala 10,000, a da mishi da dala nawa? Duk yadda ta kama.
Su suna lissafi ai can baya ga adadin kuɗinta, yanzu kuma ga adadin. Ganin suke yi kamar ya ƙware su.
A'a. Ta yaya?
Su abin da suke so a yi lissafin adadin kuɗin da ake saya.
Eh, ba shine dala 10 da 10,000 ba. Su kawo 10,000. Kamar yadda na baku ku bani.
Dalan dai kawai kenan zai karɓa.
A dala kawai zai karɓa mana. Ko ku su bashi naira daidai da za ta sayi dalar a yanzu. Shi
Za a biya kuɗin yadda aka kamar misali, kamar na biya a shi bashi misali miliyan 10, aka kimanta shi da zinari. Bayan shekara 2 ɗin nan kuma sai bai hau ba, to sai ya ƙasa. To ya za a yi? Zinari Allah ya faɗa da shi ya yi ƙasa.
Eh, sai a bashi daidai yadda yake a ƙasan. Ai bai hasara ba. Bai hasara ba. Kuɗi ne ƙarfi.
Bai hasara ba, ba cuce shi ba.
Shi wannan kasuwanci da ake idan aka kamar shekara 20 zuwa yanzu, naira faɗuwa take naira 100 sai an shi kuɗi a yanzu mu'amala kuma a buga shi da dala ko zinari. To bayan da za a ci riba sai dai in ka ansa dole faɗuwa
Ta yaya, kamar yaya?
Eh, in an ce kiman zinari.
Eh, shi kullum tsaro yake.
Wasu shi.
Eh.
Saboda haka in mutum ya kasuwanci ko ya ci riba, wannan canjin zai kuɗin za su shiga. Bayan
Oh, wai shi wanda ya karɓi kuɗin.
In aka yi kiyasi da zinari cewa na anshi zinari 10 ko 20, amma kuma naira na amsa, amma aka yi kimansa da
Eh. Lokacin ga kimanta. To amma ai lokacin da ya karɓi kuɗin ya saya abu, ɗauka mota ya saya. Akwai mota shekara 2-3 ne da aka wuce, muka sai ma principal mota naira 700,000, 700,000. Zo na gyaran keke, keke fa, keke. Keke yanzu 800,000. A keken hawa?
Keken hawa.
Keken hawa 800,000. In motar ce fa sai ta kai miliyan 2 da rabi. To ka ba mutum kuɗi a ce na ba shi 800, shi kuma da ya dawo mun da 800,000 ina bayan shekara 2 da kyar za ta sai keke. Eh? Ko dai mu bar amfani da urud ko mu ƙayyade shi da ɗayan biyu, amma ba za a yi a ce a tafi haka ba, wai a ce a dawo maka da naira ka, a'a. Shi ne ai shi a shari'a shi ne mi'yar, mi'yar shi ne abin da ake gwadawa. Kamar
Yana yin ƙasa.
A yana zai iya yin ƙasa amma dai da wuya. Yana iya yin ƙasa amma dai da wuya. Da wuya.
Mala ya ce kamar ina so kai magana. Ya ce kamar
Ai an ci abin da ake kiyasta yanzu in mutum ya kai yadi wurin tela da me yake gwada da tape ka? Mita 1 ko? Sai sa ka tape ko? Za a ce tape ɗin nan wata rana zai rage girma? Za a ce zai ya da zinari da azurfa ake gwada su, shine tape ɗin gwada zinari. A musulunci. A musulunci. Eh. To walil amil, to shi in kuna qira da mutum, kai ga kuɗi in go miliyan 10, je kai muna fatauci Lagos na kaya ka kawo muna a cire mu uwa kuɗi na mu raba riba, in ɗauki 60 cikin 100, kai ka ɗauki 40 cikin 100 a riban. Aikin nan da zai je ya yi shi aka ce lil amil kiswatuhu, tufa shi tufa, wataƙila da zai je Lagos ana buƙatar kaya na abun nan, domin wani lokacin ka zo gaja-gaja ba a ma aiki da kai ko. Wa ta'amuhu, ko gari yana da sanyi, cikin kuɗin zai sayi kayan abun nan. Wa ta'amuhu, abincin shi, idan safar in ya tafiya fil mal, cikin dukiyar cikin zai kuma ɗauki hotel da sauransu. Allazi lahu bal, amma tafiyan da yake akwai wato fil mali allazi lahu bal, dukiyar da tana da kima, tana da yawa kamar miliyan 10, amma ka ba mutum miliyan 500,000, in kafin ya dace cinye ta, in kuɗin na da yawa ne za a yi haka. Wa inna ma yaktasi fi safar al-ba'id, kuma zai yi tufa in tafiyan na da nisa, in ba ta da nisa ba tufa, sai dai ci ya sha, ba tufa. Wala yaktasiman ar-ribh hatta yanadda ar-ra's al-mal, nadda sai ya zama kuɗi, ba a raba kuma riban, riban ake rabawa, ba a raba ta ita ma sai an sayar da kayan an samu dinari ko dirhami, sai an samu dirhami da dinari za a raba shi, a sai ya zama kuɗi. Domin shi kuma in bai zama kuɗi ba akwai Matsalan shi ma duk komai yana tashi ta sannan zai iya sa in ba a mai da shi kuɗi ba za a cinye maka ra'asmal ɗinka.
La yaqsimani riba.
Hatta har sai hatta ya nidda ra'sul mal, nadda yani ya zama cash, sai sun samu kuɗi cash ɗin ake rabawa. Wa alaikum assalam.
Malam, game da bayanin da aka yi akan mace ce aka ba ta sadaki 37,000 shekara 7 baya da suka wuce. So sai yanzu take neman ta yi kuɗi. Sai ta ce za ta ba da 37,000. Shi kuma mijin sai ana rikici akan
A ba rikici da za a yi shine sai alƙali ya shiga ya duba me take da shi, me yake da shi, sai ya sulhu tsakaninsu. Ya sulhu tsakaninsu, ya yanke mishi abin da za ta biya. Amma in abu ne kamar gona ko gida ko wani abu, za ta iya mayar mishi da abin da ya bata da ƙari ma, kuma za ta iya da ƙasa, amma dai alƙali ya shiga tsakaninsu idan ka cuce ta.
Shi kuɗi ba ana nufin kenan sadaki za a mayar.
A'a, yarjejeniya ce, musawama ce, musawama.
Malam, nan sun ce dukiyar da ba a irin wannan abu yake 50 dirham.
Eh?
Sharhi.
Ma a ina kenan?
Sharhi.
Wurin wai zubal, wai abin da yake yana da hankali, akwai kuɗin da yake kana safar qariban ko aw ba'idan lit'am. Wa amma al-kiswatu fa inna ma yaktasi fi safar al-ba'id la qarib idza kana mal kathiran la qalilan, in duke na da yawa ba. Wa hadd al-qarib, me to ake cewa duki abu da yake kusa, مثل مسيرة 10 أيام, tafiyar da yake kwana 10. Wa haddul mal al-kathir, dukiya kuma yawa shine 50 dinaran fa akthar, dinari 50 abin da ka kaddara kenan. Haka abin da suka kaddara ba, amma zai iya zamani ya canja kuma a ga mene mu yanzu zaka ce wani irin kuɗi ne za a ce akwai kima cikin su yanzu. Eh?
Kamar miliyan 50.
Miliyan 50 ba? Kayayyakin mutum da miliyan 50 ya je ya ci abinci sa tufa ko?
Allah gafarta, ni maganar sadaki zan aure ta.
Gida na da gida kenan. Ba yaudara ba. Eh?
Sai ta ce kuma za a yi to gidan za ta ban ko kuma na ba za ta.
A'a, ai in an zo hulɗo, in zaka ce ba ni gida na in baki takarda, ta ce a'a ba ta yadda ba, gida ba za ta iya bayar da shi ba, tana buƙata sai dai a ta baka rabi ko abin da ake yi, ciniki za a yi. Ciniki.
Inda suka tsaya da ciniki.
Sai inda suka yadda su biyun shi kenan, sai alƙali ya yanke, zai iya shiga kuma ya ce mishi to kai ba ta kaza.
In ya ce ba zai iya ba.
Eh?
In ya ce gaskiya ba zai iya ba.
Sai alƙali ya ce za ka cutar da ita, yanzu za ka cutar da ita kuma zan sake ta kyauta. To mutum fata shi zai yanka ya bayar? Wa alaikum assalam. Bambancin me? Ba bambanci. Al'adar mutane. Al'adar mutane. Wayansu mutane budurwa ga kuɗinta, amma kuɗin budurwan nan a wayansu mutane ko kuɗin bazawara ba zai kai ba. Ya danganta, kullum ana duba irin wannan mutanen a al'adarsu da garinsu da kuma ana dubawa.
Assalamu alaikum akramakallah.
Wa alaikum assalam.
Shi mai tambayar nan gara a fahimtar da shi kada ya je ƙasa da rubin dinar.
Eh, kada ya je ƙasa da rubu dinar shine mafi ƙarancin sadakin da zaka iya ba mace dukiya wadda yake Za ka halatta ta.
An kalla in je ƙasa ya za a yi kenan?
Eh?
In je ƙasa.
In ya je ƙasa bai cika sharuɗai ba, sadaki dole ne, yana cikin sharaɗin aure.
Karmakalla ta yafe sauran fa.
Ka ana Ba da taƙarruri, in ya zama ya tabbata cewa haƙƙinta ne kuma an bata, to za ta yafewa. Za ta yafewa. Saƙa, mutum ne ya yi noma, noma ya fito amma bai ƙosa ba, bai nuna zai kyau ba, ciyawa ta fito dai, abinda ko menene ya fito amma bai ƙosa ya eh? Yabanya shine bai ƙosa ba, bai 'ya'ya ba, domin ya 'ya'ya kuma wannan da ba musaƙa ba ne. To ana yin musaƙati ja'izatun, ana yi fil usul akan dabino, shine usul. Alamatar rada alaihi min al cewa daga nan abinda aka samu nan nawa, wannan kuma aka samu naka kai mai shayarwa. Wani yake da dabino amma bai iya aiki, yana wani aiki ya ko ya shagaltar da wani abu, sai yani musaka, ka shayar mun da wannan dabino, abin da ya zo kai kana da kaza, ni ina da kaza. Wal amal kulluhu ala al musaqa, duk aikin akan wanda ke aiki, wato mai shayarwa din. Wala yushtaratu alaihi amalu ghayra amal musaqati, amma kuma ba za a sharɗanta mishi ba wani aiki banda shayar da wannan 'ya'yan itace. Shay'in yunshi'uhu fil ha'id, haka nan kuma zai kirkiro wani sabon aiki ba. Kamar yanzu kawai ka ba shi yanka shayar maka da itacen dabinon ka ko icen mangoro yanzu, kuma ana yin musaqati fi zar'ma, duk wani abu na shuka ana yi, matukan bai fito ba ya fara kyau. To ka kuma ya maka katanga, wannan yin fil ha'id, ha'id shine gonar dabino, kakkace ɗauko wani abu ya koya rijiya, koya wata katanga, koya wani abu dai wanda yake bai haɗu da shayarwa ba, illa ma la bala lahu min shadd khazira, sai dai abin da yake ba bai da tsanani, shine abin da ba sa hankali, yani kamar shadd hazira. Hazira shine abin da ake gewaye shinge wanda ake shinge da ake wa gona, to shaddaha kamar ya warware ka dan daddaure shi. Wa islah dhafir.
To kun yi ijara da shi akan za ka shayar da gona. Shin noman gona
Shi gyara ciyawa ko ruwa ya kafe yayin ya kuke cewa na rijiya, ya san rijiya da yin rami da ruwa ya wuce da wannan duk akan musaƙi ne.
Ya kula da gonan gaba ɗaya.
Ya kula da gona har abu ya yi suna raba. Ƙasa ba tashi ba, itacen ba nashi ba, shi dai zai gyara gona ta yi kyau, ta yi 'ya'yan itace, a raba da shi. Yawwa. Wa islahi dhafira, dhafira shine sihrij, inda ake tara ruwa, tafkin da ake tara ruwa. Wa hiya mujtama'ul ma, inda ruwa ke tattaruwa, min gaira an yunshi'a bina'an, ba tare da ya kirkiro wani gini ba ko yayi gini zagaye. Wa tadhkir ala al-amil, tadhkir shine kilili, ka ɗauko hure na namiji ka sa a fulawa, wannan ma'aikacin zai yi ba mai gona ba. Wa tanqiyatu manaqi'i shajar, duk inda yake ruwa na tattaruwa wurin itace, to tanqiya gyara shi da tsaftace shi duk yana kan ma'aikaci. Wa islahu masqatil ma'i min al-gharbi, gharbi shine dalwo, gugan da ake ɗebo ruwa. To duk abin da ruwa ke sauka daga in an ɗebo daga babban guga, duk gyara shi yana kan amil. Wa tanqiyatul ayn, in akwai marmaro shi ma gyara shi. Wa shi zalika dai duk abin da ya kama da na gyara gona akan mai aiki ne. Ja'izun an yashtari al'amil wa shabu zalika, ko ja'iz an yashtari al'amil. Zai yi ka ce ma mutum zaka ga gona zaka shayar, ba a yadda ka yi wani aiki ba, ka yi rijiya ko ka yi katanga ko ka yi wani abu, amma me In abin nan yashi ya cika a marmaro ko a rijiya ko a wani abu, za ka gyara hanyar wurin, za ka cire datti, abubuwa su wuce. Wannan aikin za ka yi sharɗanta shi. Wala tajuzul musaqatu ala ikhraj ma fil ha'it min ad-dawab. To in gonar tana da dabbobi, shanu ko awaki ko wasu abubuwa, ba za ka ce to tunda ka bani kula da wannan gona kuma ga ta da dabbobi a ciki, dole ka cire dabbobin ba. A'a, la tajuz, sai dai a batta da dabbobin nan. Wa ma mata minha fa ala rabbihi khalafuhu. Kuma dabban da ta mutu in an yi musaka kuma ga dabbobi a ciki, a ce akwai shanu ciki 100 ko dai ya yi yawa 10 a ce, to kai mai dukiya kai zaka kawo ɗaya maimakon ta. Zai ana amfani da su ɗebo ruwa da wasu ayyuka. Shi mai gonan shi zai kawo dabba in ta lalace. Kamar yanzu kana da famfon bohol sai ya lalace, to ba mai musaƙa ɗin, kai mai gonan kai zaka yi, kai zaka gyara shi, kai zaka sayo wani. Wa nafaqatu dawab wa ujra'i ala al-amila. Hakanan abincin dabbobin nan da kuma albashin da za a ba ma'aikata alal amil akan ma'aikaci ne, domin ka karɓa akan za ka yi aiki. Wa ala zari'atul bayda an yasira, wa alaihi zari'atul bayda, zari'atul bayad an yasira.
Kenan shi wanda aka ba musaka, mutanen da suke aiki a wurin,
Shi zai biya su, duk aiki ba kan shi yake ba.
Eh, to kenan ya riga ya yi, ya haɗa komai da komai ya karɓa. Shi zai riƙa biyan ma'aikata kenan.
Shi zai biya ma'aikata da ciyar da dabbobi da shayar da dabbobi da komai, gyara gona da ita, shi zai yi akan wannan in tana da shi. Mutum ba zai ce a cire su ba. Wa alaihi zari'atul bayad. Zari'a shine shuka al bayad. Zai yi gonar akwai kuma bayad wurin da ba itace. Eh? Eh, kamar kamfa na ana nufi fa ba yi shuka ba wurin. Kamar misali kana da hekta 5, sai ga rabin hekta ba a shuka komai ba, wadda shi bayad ɗin nan da ba a shuka ba, to shi mai aikin tunda wurin yasir bai da yawa zai iya noma wani abu, shuka ta yar masarar shi wurin shi mai aikin.
Kenan yayi ga yauna.
Eh?
Yayi ga yauna kenan.
Yayi ga yauna. Wala ba'sa an yulgha dhalika lil 'amil wa huwa ahallahu. Babu kuma laifi ya zama an bari, yulgha yani yutrak lil 'amil, a bari shi ma'aikacin ya aiki, wa huwa ahallahu, shi mai wurin ne ya halatta mishi, ya ce ba komai je ka yi. Wani kana bayar kasiran, amma in wurin da yake ba a shuka ba yana da yawa, kamar yanzu hekta 5 a ce ga hekta 1 ko 1.5, lam yajuz an yadkhula fi masaqatin nakhl, bai halatta a ce a ka shayar amma ga fili can mai yawa kai noma, illa an yakuna qadra thuluth min al-jami' fa aqal. Amma in dai ɗaya daga cikin uku ne na gonar ko ƙasa da haka ba komai, amma ya fi haka ba yadda ba, domin ya kuma kenan rabi itace rabi kuma gona. Kamar kenan ka biya shi da rabin yayi noma. Wa sharikatu fi zar' ja'izatun. To shine ake cewa ƙasa ya cewa shine ake sama minha ma yu'abbar anha bil muzara'a. Al muzara'a shine muke yi yanzu. Muzara'a, ku zo mu haɗu mu yi kamfanin shuka. Fi zar' ja'izatun, to wannan ya halatta. Kowa ku zo mu haɗu mu yi. Ɗaiɗaikun mu ba mu iya. Sai da na zauna da shugaban bankin agriculture, Bank of Agric, muka yi hira da shi sosai. Ya turo min takardu da ake buƙata na samun loan na noma. Na dudduwa muka gani, na ga Kuɗin inda ka ji gwamnati ta cire tiriliyon ko ta cire biliyon ta ce a yi noma, to ba na talaka ba ne kuɗin. Ta yaya za ka same su? Bayan da za ka same shi sa kowace gwamnati ta zo tana kashe maƙudan kuɗi a noma, amma ba a ganin shi.
Bai isa.
Miliyoyin kuɗi ba, biliyoyin kuɗi. Ina tractor ɗin? Sai wannan karon ne da aka raba da gwamnatin Kaduna raba taki kyauta. Ƙananan manoma. Sharuɗan ne: kawo CFO, kawo garanti ma ma'aikatan gwamnati guda kaza, kawo kaza. Shi yasa ba a iya yi. Shi ne muka ce to, duk inda muka billa sai ka ga wani abu. Duk inda aka ce to, inda kuna wa kanku faɗa, ku zo mu taru, ba ruwanmu da bankinsu, ba ruwanmu da kuɗinsu, kowa ya kawo kobo da taro, mu haɗa mu yi namu noman. Kun fahimci abu? Mu haɗa mu yi namu layi, zai yiwu. Zai yiwu, domin daga azumi zuwa yanzu, alhamdulillah, mun iya tara abin da za mu iya noman hekta 70. To kun ga abin da kawai ya naƙasa mu rashin sanin ilimin noman, koko ita noma abin da take so. Kun ga yadda likita a asibiti zai zo ya ga mara lafiya, ya sa mai stethoscope, ko a ɗauko takarda ya rubuta magani, ko me yake yi in tafiya yake yi, sai ya bar suwa. Nurse ɗin nan kowane minti 30, rabin awa, sai sun zo sun ɗauki blood pressure, sun ɗauki pulse, sun ɗauki respiration, sun ɗauki temperature kowane rabin awa. Mara lafiya bashin shi ya ƙaru, to akwai matsala. In temperature ya yi sama, sai a je a kira mai likita. To haka gona take so. Bayan jami'in gona ya zo ya ce ku sa taki kaza, NPK kaza, ku sa kaza, ku sa ƙara kaza, ku yi kaza, in ya ce ku yi haka, to kuma ana buƙatan wanda yana tare da wannan shuka dare da rana, kullum idon shi yana mai kanta. Wannan ta fara, kaga ya ƙwarin za su yaɗu. Amma wai ka zo gona yau, sai kuma jibi ka dawo ko ga ba noma ba ne. Za ka ga abin da ba ka so. Ina gaya muku ne kafin ku shiga yin noma. Matsalar muke da gona, kula. Kuma ana kula da ita fa, kamar yanzu kun watsa maganin ciyawa, ba watsa ba? To kullum kuma sai wannan da ke kula da ita da ya ga wani ɗan ciyawa ya tsiro nan, ya sa hannu ya mai can, kuma ya sa hannu ya cire. Abin da na lura da muke shiga daji, kun ga gwarawa, in kun ga gonarsu za ku same ta da tsafta. Domin duk lokaci za ka sa hango wata can mace fa duke tana me. To sai mun yi haka, sai mun yi haka. Suke cewa mu saka wani local staff ɗin nan is the most important ma'aikaci a gona. Wannan ɗan local staff ɗin nan da kuke gani, ko nawa za ku bashi, ku bashi yanke tsincewa. Saboda haka in ka zo, ya za a yi ma ga me yake da suna, ta ya za a yi ga soya? Su kuma ciyawan nan wani lokaci za ka sun ce maka a ciyawan ba komai. La, munafasa ake yi, munafasa suke da shukan.
In ka bar ciyawa ta fito wai ba komai, abun nan da zai zama maka 'ya'yan itacen nan ko 'ya'yan abun nan shine ita ma ciyawan take mai take yana da tsutsa ciki. Domin abincin da kake ci ba kai kaɗai kake ci ba, ka ci ita ma ta ci. Weed. Saboda haka shuka mai tsafta shine shukan da zaka zo ba za ka ga ciyawa ko ɗaya ba, domin duka taki ya ji ya shige cikin mai. Abin da muka koya kenan, insha Allah nan gaba za mu canja.
Ana ruwa in an nome ta, in ba kakkaɓe ta ba, kakkaɓe ta, za ta sake tsira, ta sake munafasa da shi.
Idan an aje ta wurin.
In an aje ta.
A yanzu kuma sabon ilimi shine ku ajiye ta wurin ta ruɓe. In a juye a kife da ba sai ta ruɓe ita kuma, maimakon ta yi munafasa sai ita ma ta zama taki. Ta wannan ilimin gona, ilimin noma kamar likitanci ne, wato noma ta haddiyat ɗin shi, jihadin da ke cikin kaɗai san shi tun daga gyaran fili. Kun san Professor Abubakar Damu ya gaya mana akwai ƙasa daban, akwai gona daban. Sai ka mai da ƙasa gona sannan za ka samu abin da kake so. Gyara gona, sa mata taki organic ne ko menene, a juye ta, a yi komai. Saboda haka za ka fama da ciyawa, za ka zo ka fara fama da ƙwari, za ka zo ka fara fama da bacteria mai cin ganye. Sannan kuma in ba ban ruwa kake yi ba, hannunka kullum na ɗage tastasqillah, kana neman Allah, ya Allah kawo ruwa, a kawo ruwa. Hankalinka kwanci. Wannan daminan hankali na bai kwanta ba fa wallahi, dar kullum roƙar ruwa, roƙar ruwa. Sannan kuma ka zo ka bara a ce maka aga tsuntsaye can na cinye tsuntsaye, sai ka faɗa da tsuntsaye. Sannan kuma bayan tsuntsaye bera, beran kuma iri biyu ne, akwai ƙanana akwai manyan bera. Eh? Manyan bera. Sannan ka kwaso kayan kuma ka zo ka ajiye. To kuma storage shin kan shi yana da nashi. Shin za ta yi hunhuna, za ta yi bera, za ta yi ƙwari, za ta sannan kuma shin ka ɓarayi fa su zo da dare su kwashe maka kayan gona. Babban jihadi ne, amma ya zama wajibi dole. Ba mu da wani makawa, ba mu da wani hanya. Kun ga fiqihun a sharikatu fi zara, kamfanin zara, ku haɗu, ku haɗu, ku tattara kuɗinku ku yi noma, kuma haɗuwanku ya fi akan mutum ɗaya. Domin yanzu duk inda muka yi noma duka ba mu ga wani mutum ɗaya ya yi irin noman da muka yi ba. Kun gane? Kuma ga filaye da yawa har yanzu ba gama da su ba. Haɗa kuɗin shine maganin talauci da yunwa. Wani bawan Allah ke gaya mu ya je America, daga New York ya tuka mota ya ce har California, kilomita masu yawa fa. Ya ce abin da ya gani dama da hagu, inda ka bar gari dama da hagu daga New York City har California, ban san kilomita nawa bane, amma wuri ne mai nisa. Kilomita nawa? 5,000 kilomita. Wato kaman ka je daga Lagos ka je Maiduguri, ka dawo, ka koma, ka kuma mai don wajen kilomita 100 dama da hagu duka gonaki ne. Ya ce ba abu mamaki a Amerika na ci da duniya abinci. Amma mu fa yau za ka yi gona hekta kaza, filin da ba a noma ba ya fi yawa akan wanda aka noma. Sannan kuma mu ce a'a muna so wai abinci ya arha, sannan muna so mutane kar su wahala. Allah ya ba mu ƙasar, Kun ga ƙasar nan da Allah ya bamu ita ce arzikinmu. Duk wani hanyar financial abu sun bi, sun dode, sun daddade shi, sun daddade shi. Amma ƙasa fa, Allah ya tsare mana ƙasa, ƙasar tamu ce. Sai mu haɗu. Mutane suka yaka, mutanen Kano suka yaka, masu har dai manyan masu kuɗi masu haɗu a ta yin cooperative. Cooperative shine sharika fi zar, shine cooperative. Sai ku ga Allah ya sa albarka ciki.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum.
Game da wannan bandit ɗin yanzu da suke damun mutane, ana son a yi noma, amma bandit sai ko kun yi su sa muku wani haraji ko kuma su hana ku noma. Shi ya kashe mana arewaci yanzu.
Ya kashe mana arewa. Me yasa to ba za a yi sulhu da su ba?
Karmakalla matsala.
Akwai mun sulhu, an je nan kidan nan aka yi sulhu da bandits. Police commissioner na Kaduna lokacin da shi muka je. Sun ce za su bari. Muna cikin magana da su, wani arɗo ya ce yanzu yanzu nan rugarsu, yanzu nan ake buga mishi labarin an jefa ma rugar bom. Muna kadan nan. Ana sa zauna lafiya? Wani yaro ABU yake ma, shi ya shiga ne dan an kashe uwan shi shiga bandit.
Turanci mai magana.
Har yau da aka koma makaranta, har yau ya ɓace. An kama shi an me? An kashe. Duk da haka bayan mun dawo sai suka ce to shi kenan, tun da sun bar ta'addanci su ma a ba su tractor ɗaya don Allah su gyara wuraren da za su yi noma. To waye zai ba su? Su ma da mun shagalta su da noma. Mu shagalta mutane. Yanzu 'yan Niger Delta ba ɓarayi ba ne? Wai sun kashe muna 'yan sanda, sun kashe muna soja, sun kashe ba, sun kama turawa ko ba su yi ba? Duk terrorism sun yi, ba abin da ba su yi ba. To amma suna datse mai, kuma gwamnati ta dogara kan mai. Mu kuma nan mun dogara kan noma ko? Ba gwamnati ta dogara ba kan shi. To tunda ta dogara kan mai, sai ta ce to mutanen nan dai bari mu kira su, mu yi sulhu da su. Aka kira su, aka yi sulhu da su. Su ɗin nan masu fasa man nan aka ce za a ba ku kuɗin gadin ka a fasa mai. Maƙudan kuɗi. Sannan suka bari mai na mai.
Yana tahowa nan.
In ka bari ɗanka ya girma, ya yi kasun ba irin naka, to duk yadda ya fanɗare sai dai ka bi shi da me? Da nasiha. Domin ka kai mai hannu tana, kai ma za ka ji hannu a jikinka. Ko ba ka ba? To, so gwamnati har in kika bari bodan ki ba ki kulle ba, custom da immigration ba su kama abin nan ba, har kuka bari mutane suka yi ƙarfi suka shigo da makamai, ku kashe su kashe. To abin da ya fi kyau, a yi sulhu.
Wannan da kake bayani game da ilimin noma. Akwai sanda muka je aiki Imo, na je as resource person.
Imo State.
Imo. Mun je canza curriculum na soil science. Colleges of Education da Polytechnics da suke courses ɗin. Curriculum tun 1985 sai 2021 aka canza shi.
Tun 1985.
85. Professors da muke aiki da su a wajen su ma yawanci da shi aka yi su. To kaga ilimi ne da wanda ake koya ma wanda za su fito daga makarantun su yi amfani da shi, ilimi ne da an wuce shi.
An wuce shi tuntuni, sabon yayin abubuwa ya fito su ma, amma suna can old textbook. Ai noma wato kamar yadda abin da ya gaya mana Malam Salihu Abubakar ke gaya mana, ya je ko Zimbabwe ne ko ina, ya samu a hekta ɗaya suna fitar da buhu 150. 150. To. Ilimi ne, sai an sa ilimi.
Alhamdulillah. Ana
Saboda haka addinin Musulunci ya muna tanadin komai. Mafitanmu yanzu haka, su wancan 'yan ta'adda, muna kiransu su bar wannan ta'addanci kuma. Amma yanzu na ji labari an fara sulhu da su na gaske, kuma sun fara bari a yi noma, su ma kuma ana bari suna zuwa kasuwa.
Saboda haka muna fata wannan abun ya ci gaba ya wanzu, a daina wannan fasadi da kashe-kashe da kisa a cikin ƙasa. Amin. Amin. Okay.
الله أكبر. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
أشهد أن محمدا رسول الله.
أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله.
Allah ya
أشهد أن محمدا،
ya ɗan yi kaɗan.
أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر.
Masha Allah.
الله أكبر. لا إله إلا الله.
La ilaha illallah qa'ima. Bi salati ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، ورحم محمد وعلى آل محمد كما رحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا، أنت إلهنا دنيا وأخرى، توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين. اللهم وانصر إخواننا المجاهدين في فلسطين وانصرهم نصرا عزيزا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم عليك بيهود إسرائيل وباقي اليهود وجميع أعداء الإسلام. اللهم مزقهم تمزيقا، شتت شملهم، فرق جمعهم، واجمع كلمة المسلمين فيما تحب وترضاه يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.